Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato Nigerian Labour Congress na gudanar da taron gaggawa domin magance irin halin da ƙasa Najeriya take ciki dangane da abin da ya shafi man fetur. Ta yi wannan taro ne na gaggawa, ko kuma mu ce ta kira wannan taro ne na gaggawa domin zantawa da manyan shugabanninta domin ɗaukar matakin da ya kamata bayan da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cire tallafin man fetur, abinda ya sa farashin ya tashi kusan ninki uku. Sakataren ƙungiyar Nasir Kabir ya shaidawa wannan shafi na Babban Masarauta cewa shugabannin za su yi wannan ganawa ne ta hanyar intanet, wato Zoom kenan, tun bayan furucin da Tinubu ya yi ne ƙasar wadda ta fi yawan jama'a da kuma kasancewarta gaba da gaba da arzikin mai ta fada wani yanayi na tashin farashin man da kuma dogayen layin ababen hawa a gidajen man fetur. Yanzu dai layin kusan sun ragu kasancewan yawancin gidajen mai a manyan biranen ƙasar suna amfani da farashin da ya kamata daga ₦500 zuwa ₦600 a farashin kowanne mai na lita ɗaya. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya tabbatar da cewa ya ƙara kuɗin litar mai a ƙasar domin cire wannan tallafi da sabon shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya gudanar bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa da awa 2 kenan. A wata sanarwa da kamfanin ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce ya yi ƙarin farashin domin ya yi daidai da yadda halin da ƙasar take ciki, kuma ya roƙi afuwa akan wahalhalun da hakan zai haifarwa ƙasa Najeriya. Kafin yanzu dai ana sayar da man farashi akan farashi da ya kamata daga ₦180 zuwa ₦200 da ₦20 kan kowace lita ɗaya a sassar ƙasan daban-daban. Tun da aka shiga yanayin, ƙungiyar ƙwadago ta sha alwashin yin fito na fito da gwamnatin ƙasar akan batun janye tallafin man. Ƙungiyar ta ce ba za ta amince ba saboda cire tallafin man zai jefa al'umma a cikin wahala. Sayar da man a farashi mai yawa ana ganin zai ƙara irin wahalhalun da jama'a ke sha a ƙasar, wadda dama tuni take fama da matsaloli na bunƙasa da kuma tsadar rayuwa wadda bata taɓa gani ba a kusan shekara 20 a baya. Wannan ne ya sanya magoya bayan jam'iyyu da kuma 'yan siyasan ƙasa su ɗunguma domin tsayawa tsayin daka don ganin an janye wannan tallafin mai, kamar yadda ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC, Nigeria Labour Congress, ta yi ƙoƙari domin ta ga an janye wannan tallafin mai, domin kuwa halin da ƙasa Najeriya ma take ciki, ko da ba a cire wannan tallafi ba ya isa ta, balantana a ce an janye tallafin man baki ɗaya. Wannan ya kawo cece kuce ga mutanen ƙasa Najeriya, domin kuwa a yanzu halin da Najeriya take ciki tana buƙatan tallafi ne domin a tallafa ma talakawa domin su sami sassaucin rayuwa. Sai gashi kuma sabon shugaban ƙasan Ahmad Bola Tinubu ya yi yunƙuri ya cire wannan tallafi, domin kuwa wannan zai kawo wani cece kuce da kuma ƙorafe-ƙorafe da ƙara tilasta ma talakawa wajen shan wahala da kuma ƙarin shan wahalhalu da irin halin da ƙasan take ciki a halin yanzu. Wannan ne yasa ƙungiyar ƙwadago take ƙoƙarin tsayawa tsayin daka domin ta tabbatar da an cire, an dawo da wannan tallafi, ko ma an sake rage farashin man akan yadda asaba sai da shi a baya, wanda a da ana sai da man nan ne akan kowace lita ₦180, wasu gidajen mai kuma suna sayar da lita 200 da ₦20. A hakan ne yasa an ninka ninki uku, wanda wasu gidajen mai sun koma da shi 560 zuwa 600.
A hakan ne ƙungiyar ƙwadago take ganin wannan bai daidai da irin adalcin da sababbin shugabannin ƙasa suke so su gudanar a ƙasa Najeriya ba. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto da kuma irin abubuwan da za mu kawo muku bayan gama zama da kuma tattaunawan da ƙungiyar ƙwadago za ta yi nan ba da jimawa ba. Ku kasance tare da shafin Babban Masarauta. Idan zuwanka wannan shine zuwan farko, yanzu ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zaran mun ɗora ci gaban waɗannan shirye-shirye da kuma abin da ƙungiyar ƙwadagon ta yanke dangane da wannan farashin mai zai same ku a cikin wayoyinku. Mun gode.